Assalamu alaikum jama'a, barkanku da sake dawowa sabon bidiyo na. A yau zan nuna muku yanda kwalliya take gyara mace. Kada ku manta ku danna like, subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawar sanarwa. Ina muku godiya da addu'o'i da kuma support da kuke bani. Da farko na ɗauko Zikel Cosmetics Highlight Powder, gashi nan ina shafa mata a ƙasan idanta da Black Opal Powder Puff ina shafa mata kuma a kan haɓarta. Sai na ɗauko Jordana concealer nake shafa mata a saman idanta saboda ya zamanto min eyeshadow base. Kada ku manta na yi bidiyon yadda ake zana wannan girar a videos ina na baya, sannan kuma yadda ake shafa foundation, yadda za ki san kalar fatar ki shi ma a baya. Zan saka link ɗin videos ɗin a ƙasan description box. Idan ba ku kalla ba, sai ku je ku kalli yadda na yi. Sai na ɗauko Zayova puff brush ina da Blossom eyeshadow palette nake shafa mata a saman idanta, nake creating ɗin abin da ake cewa transition color. Za ku ga sai da na ɗauko layer farko na fara blending out, sannan yanzu nake saka layer ta biyu. Ba wai da yawa za a ebo a jikin brush ɗin ba a saka a saman idan, ba zai yi blending yadda ake so ba, kuma zai yi too harsh, wato zai fito yayyawa, kuma shi ba a son ya fito yayyawa sosai. Idan ka ɗauko na farko, gashi nan na sa na blending, ga na biyu nan shi ma ina ɗorawa, ga na uku nan shi ma na dangwalo kaɗan kaɗan. Za ku ɗan dinga dangwalowa, kuna sawa kuna blending, kuna sawa kuna blending, shine zai bada abin da ake so. Ba a son a dinga ɗebo shi da yawa. Sai na ɗauko Huxia Beauty liquid eyeshadow ɗina na shafa shi a hannuna, sai nake sa mata a saman idanta saboda ina son ya bani airbrush effect, bana son ya fito ya yawa sosai. Gashi nan kuna gani ina shafa mata da ɗan yatsa na yanda zai bani abin da nake so. Sai na ɗauko Zikel Cosmetics powder palette ina, na ɗauko contour powder ɗin ciki nake ƙara intensifying ɗin transition ɗinta da kuma eyeshadow ɗin da na shafa mata outer corner ɗin idanta. Gashi nan sai na juyo nake sawa a ɗaya idan shi ma ina intensifying ɗin transition ɗin da kuma wanda na sa mata a outer corner ɗin idanta saboda ya fito sosai. Amfanin saka transition shine zai fitar da ainihin crease color ɗin, wato wannan golden ɗin da na sa shine crease color, wato wanda yake kan idan shi. Transition amfanin sa kenan. Gashi nan ina sake blending out yanda ba zai bani harsh lines ba. Sannan sai na ɗauko Kiss Beauty ma Mega Impact Mascara da Kiss Beauty eyeliner zai nake shafa mata yanzu eyeliner a saman idanta. Gashi nan ina lining, sannan kuma daga baya zan yi amfani da mascaran duka na Kiss Beauty. Sannan sai na ɗauko Zaron Skyline eye pencil zan saka mata a waterline ɗinta. Maimakon baƙin kwalli, blue zan sa mata sabida color ɗin saƙin da yake jikinta. Kayan da yake jikinta saƙi ne kuma blue ne, shine na ɗauko wannan nake blue pencil liner na sa mata. Sai na dangwalo Zikel Cosmetics wannan highlight powder na nake ƙara goge mata na ƙasan idanta da shi yanda zai yi sosai, ba zai yi creasing ba, wato wannan layi layin da yake yi sabida maiƙon foundation ko kuma maiƙon concealer. Sai na ɗauko powder brush ina na LTS nake shafa mata powder a duka fuskanta na Zikel Cosmetics shi. Bayan na gama shafa mata powder, sai na ɗauko neon pigment da Urban Decay eyeshadow brush ɗina nake ƙara, zan ƙara intensifying ɗin wannan eyeliner da na sa. Sai small flat brush nake ƙara gyaggyara powder ƙasan idanta. Gashi nan ina shafa shi ainihin neon pigment ɗin a ƙasan idanta, ina intensifying ɗin wannan Zaron Skyline pencil liner ɗin da na sa mata saboda ya fito ya bada blue ɗin sosai. Gashi nan idanta ya ƙara girma. Amfanin yin haka shine in ƙara ma idanta girma. Sai na ɗauko Kiss Beauty Mega Impact Mascara ɗina nake shafa mata a saman idanta sabida na tsatsayar da gashin idanta kuma yayi kyau, tunda ni bana saka eyelashes.
Sai na ɗauko Classic Makeup USA a shade Mocha da kuma Zaron lipstick, wato Zaron Cosmetics kenan, a shade in Ebony. Shi Ebony ɗin shi na fara sa mata ne outlining ɗin bakinta da shi, sannan sai na ɗauko Mocha ɗin na mixing ɗin shi da concealer na sa mata a tsakiyan bakinta. Sai na ɗauko Ever Beauty eyeshadow palette ɗina na mixing light pink da dark pink ɗin ciki, nake mata blush, nake mata amfani da shi a matsayin blush. Gashi nan ina blushin fuskanta da shi, a saman cheekbone ake sawa ba a ƙasa ba. Shi wannan shi ma zan yi detailed tutorial akan yadda ake yin shi dalla-dalla. Sai na ɗauko Urban Decay brush ɗina nake shafa mata da shi. Za ku ga ƙarami ne, bai kai na powder girma ba. Gashi nan za ku ga ya fito sosai kaman blush. Sai na ɗauko wannan highlight powder nawa na cikin Zikel da Black Opal powder puff ɗina nake sharpening ɗin wato ainihin shi blush ɗin da na sa mata. Gashi nan za a iya amfani da blush a yi mixing ɗin shi da contour powder ya bada contour ko kuma bronzer. Wannan shine shade ɗin bronzer, undertone ɗin bronzer ne wannan. Na san ba kowa ne ya san menene undertone ba, shi ma duk zan yi tutorial akan shi insha Allah nan gaba, duk za ku gane abin da nake nufi. Sai na ɗauko LTS brush ɗina, powder brush ɗina, a small powder brush, nake goge shi ainihin sharpening ɗin bronzing ɗin da na mata da blush. Bayan na saka wannan Huda Ever Beauty eyeshadow palette ɗin da na mixing light pink da dark pink na mata blush da shi, na ɗauko contour powder na cikin Zikel na ɗan ƙara mishi duhu yanda zai bani bronzer, yanda zai bani kamar na shafa bronzer kuma ya bani undertone ɗin skin ɗinta. Gashi nan ina gogewa saboda shi ba a barin shi, goge shi ake yi sosai a hankali. Gashi nan idan ba ki kware sosai ba, a hankali zaki dinga yi ba da sauri ba saboda kake lalata skin work ɗinki. Gashi nan mun gama sharpening, kun ga yanda yayi. Sai na ɗauko small flat brush ɗina nake contouring ɗin saman hancinta da contour powder in cikin powder palette ɗina na Zikel Cosmetics sabida in fito mata da hancinta sosai. Za ku ga daga inda nake farawa da kuma inda nake tsayawa. Gashi nan daga farkon gira, wato cikin ɗan lungun idon nan ta inner tear duct. Sai na ɗauko Nubian by Juvia's eyeshadow palette, na ɗau Zuri da is it Kenya, na manta sunan ɗayan, da golden ne dai da silver, na yi mixing ɗinsu nake amfani da su a matsayin highlighter. Gashi nan za ku ga ya fito sosai, in ba a ma faɗa ba, ba wanda zai san cewa eyeshadow aka shafa mata a maimakon highlighter. Gashi nan ina shafa mata a saman hancinta da kuma tip ɗin hancinta. Sai kuma Kiss Beauty 24K spray nake setting ɗin fuskanta da shi saboda makeup ɗin ya zauna sosai, yayi kyau, ya cire duk wani harshness na powder, wato wani dusu-dusun powder. Sai na ɗauko Urban Decay fan brush ɗina nake sa mata highlighter akan cheekbone ɗinta da saman goshinta da na fara sawa da kuma kan hancinta na ƙara intensifying ɗin shi. Sai muka zo muka ɗaura ɗan kwali. Gashi nan idan kun kalli bidiyo ɗina wanda na sa last week, za ku ga yadda ake irin wannan ɗaurin ɗan kwalin. Wannan shine yanda kwalliya take canza mace, za ku ganta ta yi kyau ta kuma canza ba kamar lokacin da aka fara ba. Gashi nan wannan close look ne. Zan yanzu kuma za ku ga yauwa gashi nan wanda yake daga baya, daga ɗan nesa za ku gan shi. Kada ku manta ku danna like, subscribe, sannan kuma ku yi sharing ɗin bidiyo ɗin ma 'yan uwa da abokan arziki, sannan ku yi comment. Ma a bidiyo.